Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙadara, kashi na 52. Ta tambayi sunan shi ne ko in ta sani zai sa ta tuna inda ta san shi, amma babu abin da sunan ya jefa ta a ciki sai wani ruɗanin. Dan ta sha jin Mustapha Shattima, haka kuma take tunanin ta sha jin Rafik Mustapha Shattima. Kamar 'yan siyasa ne ko 'yan kasuwa, ta kasa tunawa. Amma sanannu ne a garin Abuja. Ta yi nisa a cikin tunani ta ci karo da Yafinda da ta fito daga ɗaki. Ina hankalinki yake? Yafinda ta tambaya tana riƙe Huda da ke shirin faɗuwa. Kallanta Huda take kamar ranar ta fara ganinta, har hakan ya sa Yafinda faɗin lafiya dai ko? Sai yanzu Huda ta ga dalilin da ya sa take tunanin ta sa Rafik. Kama yake mata da Yafindo. Kama sosai, da ko su da su Yafindan ta haifa ba su kama da ita ba. Sannan muryar shi iri ɗaya da ta Hamma Zaid, har buɗewarta. Ko yanda yake limshe idanuwansa ya kalli ƙanwarsa haka Yafinda takan yi, duk idan ranta yana shirin ɓaci. Inna lillahi, wallahi kamar ku ɗaya Yafindo. Huda ta faɗi tana dariya jin daɗin ta warware ruɗaninta akan Rafik. Cikin rashin fahimta Yafinda ta ture ta. Shirman naki ne ko? Waye kuma kamar mu ɗaya? Riƙo mata hannu Huda tai. Wallahi wani ne Yafindo. Ina kwanaki da muka je KFC. Ranar da kika uzura mu muka tsaya a KFC kike nufi? Yafinda ta yi magana tana hararar Huda da ke dariya. Ranar na fara ganin shi to. Kina fita na jiyo na gan shi. Wani irin doka zuciyar Yafinda ta yi, dan bata manta da ranar ba saboda dalilai da yawa. Da duk kalmar da za ta fito daga bakin Huda, da yadda bugun zuciyar Yafinda yake ƙaruwa. Sai na sake ganin shi kuma. Ina tunanin ina na san shi wallahi. Sai yau da ƙanwarshi ta sake buga min mota. Kamar ku ɗaya Yafindo. Sai kin gan shi tukunna. Har yanayin yadda kike yi da fuska. Muryar shi sak ta Hamma Zaid. Ya ban katinsa shi ma in kira shi an duba motar an faɗa min kuɗin gyaran. Muryar Yafin da can ƙasan makoshi ta ce Huda ki bar ni ni kam. Ta ƙarasa magana tana juya za ta koma ɗakinta. Huda na maƙalƙale da ita har lokacin, da haka tare suka nufi ɗakin. Rafik sunan shi. Tsaye Yafin da ta yi cak, tana kai hannunta ta dafe zuciyarta da take jin kamar za ta fito saboda tsallen da ta yi. Kula da zufar da ta fara tsatsafo mata a goshi Huda ta yi. Da sauri ta sa hannu tana taɓa kuncinta. Yafindo, me ke faruwa ne wai? Me ya same ki? Girgiza mata kai Yafin da ta yi. Zan biya kuɗin gyaran motar. Ta faɗi tana tura hannun Huda da ke taɓa fuskarta. Yafindo, barna fa suka min. Na ce zan biya ni kuma. Yafin da ta faɗi muryarta a dake. Ai ya ce in kira shi. Kai Yafin da ta girgiza ma Huda. In dai na isa da ke karki kira, zan biya. Ki cilla da namba kuma. Tana ƙara sa ta shige ɗakinta. Tana barin Huda a tsaye a bakin ƙofa da tunanin me yake faruwa yanzu nan. Bata taɓa ganin Yafin da cikin yanayi haka ba. Bata kuma taɓa mata magana da kalan murya da ta yi mata a yanzu ba. Jujjuya zancen Rafik da ta yi mata take, tana tunanin ko ta faɗi wani abin da bai kamata ba ne, amma ta rasa. Ƙofar ta buɗe tana bin Yafin da cikin ɗakin. Abuja. A ɗakin Nuri ta yi wani irin bacci da ta kwana biyu ba ta yi irinsa ba. Tana buɗe idanuwanta Nuri ta gani a zaune tana riƙe da hannunta. Zafira, kin tashi? Nuri, Zafira ta kira muryarta a dakushe saboda kukan da ta yi. Kina buƙatar wani abin ne? Ruwa. Kina jin yunwa? Gyara kwanciyarta Zafira ta yi, tukunna ta girgiza ma Nuri kai. Ba ta buƙatar komai ita kam a yanzu da ya wuce kulawarsu da gina mata katanga tsakaninta da Omed. Ta manta rabon da ta samu kanta cikin nutsuwa irin wannan. Sai yanzu ta san bacci ma tana yin shi da fargabar tana buɗe ido za ta ga Omed. Za ta yi abin da zai jibge ta kamar an aiko shi. Tunaninsa kawai na ƙara sa ta matsa jikin Nura a tsorace. Haka Nurin ta kula da shi, ya sa ta ƙara damtse hannun Zafira a cikin nata. Tana jin ciwon yadda bata zame mata mahaifiyar da take buƙata a lokacin da ya kamata ba. Nuri, Zafira ta kira. Ina nan Zafira, ba inda zani. Don Allah karki bari daɗi ya ce na koma ko Omed ya zo. Nuri duka na yake wallahi. Don Allah ku yi haƙuri kar ku mayar da ni. Duka na zai yi saboda na kira ya Rafik. Zafira ta ƙara muryarta a karye, tana jin zuciyarta cike da tsoro. Gam ta rintse idanuwanta. Allah kaɗai san abin da Omed zai mata idan suka bari ta koma gidan shi. Ya sha faɗa mata gawarta za a ɗauka daga gidan shi. Hakan ne kawai hanyar da za ta iya rabuwa da shi. Ta kuma yadda, sai yanzu da ta ganta a gidansu. Tana kuma tsoron daɗi ya ce sai ta koma. Kashe ni zai yi.
Zai kashe ni idan kuka mayar da ni. Zafira ta faɗi hawaye masu ɗumi suna zubo mata. Riƙe ta kawai Nuri tai tana kasa magana saboda wani abu da ya mata tsaye a maƙoshi ya ƙi wucewa. In ranta ya dubu ya gama ɓaci. Rabon da ta yi ɓacin rai irin wanda take ji yau an kai shekara 30 da wani abu. Tun dangin Alhaji Mustapha na mata gori akan rashin haihuwa. Sai yau da Omed yake tunanin sun bashi Zafira ne don ya jibge ta kamar ganga. Ta san Daddy ba zai taɓa haƙura ba, balantana har ya ce Zafira ta koma gidan Omed. Saboda lokacin yana shari'a, da sanda aka samu matsala na fyaɗe da maza masu dukan matansu ko su hana su abinci, ko ba ka da kuɗin biyan shi, Daddy zai tsaya sai an ƙwatar maka haƙƙinka. Balantana kuma 'yar shi. Suna ganin Daddy na takura su ta sani, amma soyayyarsa a wajen shi mai girma ce. Yana nuna musu ne ta hanyar da ya iya kawai. Sosai Nuri take riƙe da Zafira, kukan da take na ci mata zuciya. Tana kuma jin yadda take jiran Omed ya tako ƙafafuwansa cikin gidan. Kwankwasa ƙofa ta ji. "Shigo," ta faɗi a taƙaice. Ta ma ɗauka Fauzan ne, sai ta ga Arub ce ta turo ƙofar haɗi da yin sallama, da Nuri ta amsa muryar ta can ƙasa. "Zaf, kin san me?" Arub ta faɗi tana dariya, haɗi da ƙarasa gefen gadon ta zauna, kamar ba ta ga tana goge hawaye ba sanda ta shigo. Tana buƙatar lokaci kamun ta raba damuwarta da Arub ɗin. Ta fahimci za ta kuma bata lokacin da take buƙata har sai ta shirya. "Me ya faru?" Zafira ta yi magana tana zame jikinta daga na Nuri zuwa kan fulo. "Wallahi mota na fita da ita. Na je na goge ma wata yarinya ta motar." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arub, yaushe kika fita gidan nan da mota ban sani ba?" Nuri ta tambaya tana girgiza kai. Dariya Arub ta sake yi. "Nuri mana, ba abin da ya faru, ba gani na dawo ba." Hararar ta Nuri ta yi, amma Arub ce. Dariya kawai ta tana mai da hankalinta kan Zafira. "Ina ta kiran yaya Fauzan bai shiga ba, na mishi text dan ya zo wajen. Sai na sake kira. Yana shiga na ce ya sauri, ba na son ya kira yaya Rafik. Zai kashe ni idan ya san na fita da mota." Jinjina mata kai Zafira ta yi. "Yaya zai kashe ki ko yanzu ma idan ya sani." Kai Arub take ɗaga mata tana ci gaba da dariya. "Yaya Rafik na kira a maimakon yaya Fauzan." Ware idanuwa Zafira ta yi kamun wata dariya da ta kwana biyu ba ta yi ba ta kubce mata. Dan za ta so ganin fuskar Arub lokacin da ta sa Rafik ɗin ta kira ba Fauzan ba. "Kayya, wallahi sai yanzu abin yake ban dariya. Amma ɗazu hankalina ya tashi. Da ya zo bai mun faɗa ba, wai kanshi na masa ciwo in zo gida kawai." Har Nuri murmushi take ganin yadda suke dariya, kamun Arub ta ɗan daƙuna fuska. "Kin san me?" Kai Zafira ta girgiza. "Wallahi yarinyar ko kama suke da yaya Rafik. Ko mu ba mu kama da shi haka ba. Dama kin san haskensa dai na Nuri ne. To wannan wallahi kamar tasa har ta yi yawa, yadda kika san kanwar shi." Arub take faɗi tana kallon Nuri da faɗin, "Ina jin fa ita ma ta ga suna kama, sai kallon shi take. Dama an ce kowa akwai mai kama da shi a duniya. Ni ma na taɓa ganin mai kama da abban ku sosai lokacin mun je umara da daɗin ku." Nuri ta ce. Kan gadon Arub ta hau gaba ɗaya suna ci gaba da hirarsu. Duso suke Zafira ta ɗan warware ko yaya ne, bata kuma ba su wahala ba, dan dariya take daga zuciyarta, har cikin idanuwanta za ka iya ganin haka. Altaf. Kai tsaye daga gidan wadata Kaduna ya wuce. Idan ya ce ga abin da yake tunani a hanyar shi ta zuwa har ya isa zai yi ƙarya. Hasali ma hankalin shi gaba ɗaya ba akan tuƙin motar yake ba. Allah ne kawai ya mai da shi Kaduna lafiya. Yana yin fakin ya fito daga motar, ya nufi ɓangaren da suka sauka. Majida ya samu a tsaye, bayan ta jingina da bangon wajen. Fuska ta kawai ya kalla ya tabbatar mishi da ranta a ɓace yake. "Lahiyar ka ƙalau ko?" Ta tambaya muryar ta can ƙasa. Dan dafe goshinsa yana kallanta. "Maji, ka hiɗi min, kana lahiya?" Kai ya ɗaga mata a hankali. Nata kanta jinjina mishi tana juyawa. "Maji," ya kira, amma bata ko jiyo ba. Da sauri ya ƙarasa inda take riƙo hannunta. Ta jiyo tana kiciniyar ƙwacewa tana duba-duba kar wani ya gansu. "Ka sakan dan Allah, ba ka gani da kwai mutane?" Sake riƙe hannun nata ya gam, ba za ta yi mishi fushi ba. Yana buƙatar ta fiye da yadda za ta taɓa sani. Yana jin kwanakin da suka rage mishi tare da ita ba su da yawa. Janta ya so mai. "Ina za mu? Ka sake ni ni kau." Ko sauraron ta bai ba, sai da suka zo ƙofar gidan ya kama ƙofar yana murzawa. Ya ja ta ciki, tukunna ya sake ta yana ƙura mata idanunsa cikin yanayin da ya sa ta sauke nata idanuwan da suka cika da hawaye. Hannuwanta ya sake ja suka shiga cikin falo sosai, tukunna ya zaunar da ita kan kujera. "Maji," ya sake kiran sunanta. Dagowa ta yi.
Hawayen da take ƙoƙarin tarbiya suka zubo mata. Yau ta zo mata wani iri. Tun da ya tafi bai kira ya faɗa mata ya sauka ba, kuma ba haka ya saba mata ba. Ya isa ta kira shi ta ji muryarsa wata iri, kuma ya ce zai kira ta bai kira ba. Bayan nan kira ya fi so 20 ta mishi, saboda haka kawai take jin zuciyarta na mata rawa. Ta kasa tsaye da tunaninta waje ɗaya. Cike da tsoro muryarta na rawa ta ce, "Mi ne maka? Ka hiɗi min dan Allah." Kai yake girgiza mata tunda ta fara magana. Ba abin da ta mishi, ba ita ba ce, shi ne da laifin. Shi ne da sirrikansa da ya binne suka fito da kansu. Yanzu kuma suna neman su biyo shi su tarwatsa mishi komai. Akan yara ne ko? Ya zan yi? Ban san me ya kamata in yi ba. Ina addu'a wallahi, don Allah ka yi haƙuri. Majida ta ƙarasa hawaye masu ɗumi suna zubo mata. Tana sa altab ɗin yana jin kamar zuciyar shi za ta faɗo, kamar ya gaya mata komai haka yake ji. Amma ya san ba zai iya ba. Bayani ba abu ne da yake wa mutane ba komai kusancin shi da su. Yakan rasa ta inda zai fara. Tsoron za su bar shi ma ba zai taɓa bari ya ce musu komai ba, sai dai idan sun gano da kansu. Bai san me zai ce mata ba, da haka ya matsa yana riƙo ta jikin shi. Kuka take sosai. Ya tsani kanshi da yadda ya sa ta damu sosai. Baki mun komai ba, ba a kan yara ba ne Maji. Kina ji na ko? Kai take ɗaga mishi cikin kuka ta ce, "To me yasa ne ta kiranka baka ɗauka ba, kuma baka kira ni ba?" Ɗaya hannun nashi yasa yana lalubo aljihun shi. Bai ji wayar ba, ya manta ta a mota. Idan akwai abin da bai taɓa shiga tsakanin shi da ita ba shine ƙarya. Ba zai fara yanzu ba. Zai iyaka ƙoƙarin shi ganin ya kauce ma faɗa mata asalin abin da ke damun shi ba tare da ya mata ƙarya ba. Wani abu ne ya taso, ba zan iya faɗa miki ko menene ba yanzu, amma ba ke ba ce. Kar ki ƙara ɗauka kin min wani abu in ba ni na faɗa miki da bakina ba. Ɗagowa ta daga jikin shi, ya sa hannuwan shi yana goge mata fuska. You are going to be okay, ko? Ka ce min babu abin da zai same ka. Majida ta buƙata tana yawata idanunta akan fuskar shi. Ya ɗaga mata kafaɗa fuskar shi ɗauke da yanayin rashin tabbas. Ta ya ba zai so Majida ba? Mace ce da yake da tabbacin ba kowane namiji yake dacewa da samu ba. Da duk ranar da zai yi tare da ita, yana jin yadda ba shine namijin da ya kamata ta aura ba, ko kaɗan bai cancanci ya auri Majida ba. Sai dai bai taɓa hango ayyukan shi ba ne za su raba su, bai ma taɓa hango rabuwar tasu ba. Yanzu ma tunanin hakan kawai yake jin kamar zuciyar shi za ta fito daga ƙirjin shi, da ransa na farko ya faɗo mishi a rai. Ba wasu abokai yake da su na arziki ba. Ya hango daren yau da yadda su Wadata ne za su rako shi, sai Ashfaq. Su duka ba sa cikin rayuwar shi. Har ya ƙarasa ɗakin yarinya da bai san kalarta ba. Dan babu yadda Ami bata da shi akan ya je ba, ya ce duk abin da ta zaɓa ya mishi, ba sai ya je ba. Tare da bugun zuciyar shi ya buɗe ɗakin. Tana zaune a kan gado, fuskarta a lulluɓe kamar sauran jikinta. Zai iya rantsewa kamar a fim haka yake ganinta. Ya kasa yarda cewa matar shi ce a zaune, shi ne da aure a wannan lokacin. Ba haka ya tsara rayuwar shi za ta kasance ba. Da sallama ya ƙarasa inda take zaune, ya ajiye leda da ke hannun shi, tukunna ya zauna a bakin gadon. Zufa yake duk da esin da ke kunne a ɗakin. Bai san me ya kamata ya fara yi ba, bai san abin da zai ce mata ba. Murmushi mai sauti yana faɗin, "Ban san me ya kamata in fara yi ba." Sai da ya ji saukar magana a kunnen shi tukunna ya san a fili ya. "Addu'a," ta ce mishi, muryarta a dakushe ta fito. Ga mamakin shi sai ya amsa ta da cewar, "Wace iri?" Ta cikin mayafinta ta fito da hannayenta tana kama nashi hannun. Ƙunshin ta yi masa kyau sosai. Bai gama ƙarewa hannun nata kallo ba, ya ji ta ɗago nashi ta ɗora a saman kanta. "Ka maimaita komi zan ce," ta faɗi tana sakin hannun nashi da ke saman kanta. Kamin ya ce ga abin da ke faruwa ta fara magana. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Sai dai me? Kasa maimaitawa ya gaba ɗaya. A hankali ta bi ɗaya bayan ɗaya, in ta faɗa sai ya maimaita har ƙarshe. Kamin ta sauke hannun nashi daga kanta, tana mayar da nata ta ɗora a nashi. Addu'a da suka karanta tare ta karanta, yana jin canjinta a harshenta. Ba zai ce ga kalmar da ta canza ba, yana tunanin jinsin mace ne zuwa namiji. Bai da tabbas, tunda ba Larabci yake ji ba. Da Aslam ne dai. Sauke hannunta tana ƙoƙarin mayar da shi cikin mayafin. Bai san lokacin da ya sauri ya riƙo hannunta ba. Ya damtse cikin nasa yana jin karanta hannun. Kamin ya sa duka hannayen shi biyu yana buɗe nata a ciki. Zai rantse an halarci hannuwan Majida ne kawai saboda su zauna a cikin nashi. Wata irin nutsuwa yake ji ta fannonin da bai zata ba, balle ya iya misaltawa. Me yi sallah ko? Ya buƙata cike da rashin tabbas.
Kai ta ɗaga mishi, fuskar ta yake son gani da duka wani abu da yake da shi. Shi ya fara miƙewa, har lokacin hannunta na cikin nashi. Tukunna ya taimaka mata ta miƙe. Sakin hannun nata yana kama mayafinta ya ɗaga ya mayar da shi bayan kanta. Idanuwanta na kafa a ƙasa, da haka ya sa hannun shi a haɓarta yana ɗago da kanta. Idanuwanta da duka fuskarta a kumbure suke, da alamun ta yi kuka ba ɗan kaɗan ba. Ba fara ba ce, tana da duhu sosai. Ya sha ganin mata kala-kala, ciki har da wanda ba 'yan ƙasa ba, amma suke zaune a Najeriya. Bai ce Majida na da muni ba, sai dai kyawunta ba wanda zaka gani bane a kallo ɗaya. Baya tunanin idan shi zai zaɓo mata zai nemo kalarta. Duk da farar mace ko baƙa ba su dame shi ba. Ba fuska yake duba a jikin mace ba, sai dai akwai wani yanayi a fuskarta da yake ji kusa da zuciyar shi. Yana mishi zagaye kamar yana neman hanyar shiga ciki, yana kuma ganin kunya shimfiɗa a fuskar tata. Hanyar ban ɗaki ya nuna mata da hannu, tana wucewa, sai da ta ɗauro alaula ta fito tukunna ya je yayi. Bai taɓa jin taimakon da Aslam ya mishi akan sallah ba sai yanzu. Da kanshi Aslam ɗin yake rubuta hukunce-hukuncen sallah da duk wani abu a kanta, yana aje ma Altab ɗin akan gado inda zai gani. Dan ya ga rubutun Aslam ne kawai yake karantawa. Bai taɓa tambayar shi ko ya gani ba, ballantana ya ji ko ya karanta. Abin da duk ya san shiriri ta shi ta hana shi zuwa Islamiyya ballantana ya koya, shi yake rubuta mishi da Hausa ya ajiye mishi. Murmushi ya da tunanin Aslam ɗin. A duniya shine mutum na farko da Altab yake matuƙar jin kunya. Akwai abubuwa da zai iya yi a gaban Ammi, amma ba zai iya yi a gaban Aslam ba. Shi ya ja su sallah raka'a biyu, tukunna ya juya yana kallon Majida da take wasa da yatsun hannunta. Hannun nata sun sha ƙunshi sosai. Matsaye kusa da ita, ya kama su ya riƙe, yana mamakin nutsuwar da hakan ta saukar mishi da bai taɓa samu tare da wata mace ba. Ya kuma rasa bambancin Majida da sauran matan. Me yasa kika amince da aurena? Ya tambaya saboda yana son sanin dalilinta. Ya san ba za ta rasa wanda take so ba. Shiru ta yi kamar ba za ta amsa shi ba, kamin ta ce saboda babana. Daƙuna mata fuska ya cike da rashin fahimta. Ba ki da wanda kike so ne? Ita ma cike da rashin fahimta take kallon shi. Me yasa kake tambaya? Dan ɗaga kafaɗa yayi. Bai san dalili ba, kawai yana son ya sani ne. Saboda haka ya tsare ta da idanuwan shi, yana jiran amsa. Yana kallo tana ta kokawa da amsa da za ta bashi, kama a hankali ta girgiza mishi kai. Numfashi ya sauke da bai san yana riƙe da shi ba, balantana dalilin fitowar shi da nauyi haka. Ledar da ya ajiye ya miƙa hannu ya janyo, haɗi da buɗewa. Mu ci abinci. Ban jin yunwa, Majida ta amsa. Daidai lokacin da cikinta ya wata irin ƙara yana sake wata, kamar yana son ƙaryata maganar da ta yi. Da sauri ta sauke idanuwanta cikin na Altaf da kamar hakan yake jira. Dariya ta subuce mishi, ita ma dariya take a kunyace. Sosai suke dariya daga ita har shi. Yanzu ma sai da murmushi ya ƙwace mishi. Komai na Majida daban ne, kamar yadda take ta daban ita ma. Ka yi shiru baka ce komi ba, Majida ta ce cike da damuwa. Murmushi yayi. A duk yanayin da yake baya zaton zai rasa nishaɗi ko ya yake in tana tare da shi. Zan yi ƙoƙari, ya ce. Hannuwanta ta zagaya tana rungume shi sosai a jikinta, tana roƙon shi da kar ya bari wani abu ya same ta. Ba ta san shi ya kamata ya roƙe ta kar ta bari wani abu ya shiga tsakaninsu ya samu aurensu ba, amma ba zai iya ba. Me ka ci? Ta buƙata tana riƙe da shi har lokacin. Kai ya girgiza mata, don ya ma manta da wani abinci. A hankali ya zame jikinta daga nashi. Bari in kawo maka abinci. Ki kawo mana dai, sai mu ci tare. Kai ta ɗaga mishi tana murmushi kamar ba yanzu ta gama mishi kuka ba. Ba dan yana jin yunwa bane ya ce ta kawo, dan ya san bata ci komai ba ita ma shi yasa. Tana fita cikin kujerar ya kwanta, yana jin yadda duniya take juya mishi a hankali. So take ta birkice da shi, tukunna ta sake shi ya faɗo ta kai, bai kuma san ta inda zai fara tsayar da ita ba. Abuja, Zafira. Tana tashi ta watsa ruwa tukunna ta sauko ƙasa, da a ɗakin Ammi ta kwana. Arub ta samu a kicin, jikinta sanye da doguwar riga pink, sai wani takalmi ƙato kamar na ulu da hoton mage a jiki, shi ma pink ɗin ne. Hular kanta Zafira take kallo tana dariya. Arub, wace irin hula ce wannan? Ta tambaya. Sai da ta juya pancake ɗin da take yi, tukunna ta juya ma Zafira idanu. Na tashi lafiya Zaf, kefa? Dariya Zafira take. Ki ƙyale ni, yunwa nake ji ni kam. Me kika dafa? Kamun Arub ta bata amsa Fauzan ya shigo kicin ɗin. Riga da wando ne a jikinsa, farar suit ɗinsa na rataye akan kafaɗarsa. Plate ɗin da ke kusa da Arub ya kai hannu don ya ɗauki pancake ɗin, ta doke mai hannu. Arub mana, don Allah sauri nake wallahi.
Yunwa nake ji kuma. Ina za ka je? Ta tambaya tana nuna shi da abin juya pancake ɗin da ke hannunta. Aiki za ni Nuri, ya amsa yana hararta. Da gaske nake, yaya ya ce in kula da kai, kuma bai ce min za ka je wajen aiki ba, babu inda za ka. Ware idanu Fauzan ya cike da mamaki. Za ki matsa ko sai na kwaɗe ki, ya faɗi yana hararta. Ture ta yana ɗaukar pancake ɗin, sannan ya ce ki haɗa min ti, saura kuma ki min hauka. Ta turo labba. Allah sai na faɗa yaya baka jin magana ta. Karamin tsaki kawai Fauzan ya ja yana gutsurar pancake ɗin. Sai da ya tauna tukuna ce, Zaf, kin tashi lafiya? Kai ta ɗan ɗaga kamun ta amsa. Aru da ke haɗa mishi ti ta ce ni ma na tashi lafiya duk da baka tambaya ba. Numfashi ya sauke. Ya aka yarinya nan ta zo cikinmu ne? Ni ma ban sani ba fa, Zafira ta amsa tana murmushi. Ina jin ku, Arub ta ce tana saka cokali a cikin kofin shayin. Hira suka ci gaba da yi kamar ba su ji ta ba, har ta gama ta miƙa mishi kwaf ɗin ya karɓa. Kurɓaya yana ɓata fuska. Baki sa min siga ba Arub. Ta jiyo tana kallon shi. Oh, na ɗauka yaya ne. Da kanshi Fauzan ya ƙarasa ya ɗauki sigan ya saka daidai yadda zai mishi. A tsaye yake kurɓa da sauri-sauri don ya makara. Da bai niyyar zuwa aikin ba, amma bai ga zaman da yake a gida ba, don da babu abin da zai yi kuma ya ji sauƙi. Ka ɗauki inhaler ka? Kai ya girgiza ma Arub. Yaya Fauzan? Ya ɗaga mata hannu yana ƙoƙarin haɗiye shayin da ke bakin shi kamin ya ce yi haƙuri zan ɗauka. Me yasa kake yin haka? Arub ta yi magana kamar za ta yi kuka, tana ɗora da ka kyauta. Tukunna ta juya ta ci gaba da abin da take. Kofin shayin aje yana ƙarasawa ya ɗora hannuwansa akan kafaɗin Arub ɗin. Haba ‘'yar ƙanwata Arub. Ture shi tai, ka bar ni, ba na magana da kai. Kallonsa Zafira take tana murmushi, tunda ba yawan magana gare ta ba tun dama can. Sosai ta yi kewarsu da nutsuwa da take samu tare da kasancewa da ‘'yan uwanta. Ta lamshe idanuwanta tana jin nutsuwa na ratsa ta, kamun ta buɗe su da wani irin tashin hankali mara misaltuwa, jin muryar Omed na kiran Zafira! Zafira! Ta kai hannunta tana dafe cikin da take jin gaba ɗaya hanjin cikin nata na hautsina mata saboda tashin hankali. Ba ta san lokacin da ta koma bayan Fauzan ba tana laɓewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya dan Allah kar ka bari ya tafi da ni. Na shiga uku. Zafira take faɗi ko ina na jikinta na ɓari. Ji take kamar a ce tana da wani sihiri da zai bata damar shigewa cikin ƙasa ta ɓoye wa Omed. Zafira! Ya sake kira, tana jin sautin muryar tasa har cikin zuciyarta. Tarƙa shi. Lallai wannan Omed ɗin da gaske bai da hankali. Abokan hira, me kuke tunanin zai biyo baya? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.